Mama? Mama? Mama! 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 Mama, ki daina damuwa. Kada ki damu. Kar ki saka wannan abu a zuciya ya dame ki.
Ba komai ba ne yake sani kuka, illa yadda ka riƙe gaskiya da amana akan aikin nan naka. A ce wai a dalilin haka har a kore ka ka bar aiki, shine kawai abin da yake ɗaga min hankali.
Mama, wannan ba komai ba ne. Komai muƙaddari ne daga Allah. Ba wani abu da zai samu bawa face sai Allah ya rubuta. Kuma dama su mutane haka ne. Su duk mutumin da ya riƙi gaskiya to shine abokin faɗa tare da su. Wanda ya riƙi ƙarya shine abokin zama. Ba komai ba ne, muna tare da Allah. Yanzu ni abin ma da na fi so da ke, mu hanzarta mama mu bar garin nan, saboda kin ga wulakanci zai iya biyowa baya.
To shikenan, ni na riga na shirya, dama kai nake jira. Kuma rediyon nan da aka kai gyara, ka yi ƙoƙari ka karɓo sai mu samu mu tafi.
Eh, haka ne kuwa. Kuma ya mun waya ma, amma sha'afa ne. Amma yanzu bari in je in karɓo.
To ka hanzarta ka tafi.
Mama? Mama? Mama! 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 Mama!
Wannan ƙasar tamu mai tarin albarka. Jiya an faɗa a labarai an rasa kimanin ran mutum 10, mutum 25 suna kwance a babban asibiti, rai a hannun Allah. Kuma abin takaicin mata ne da ƙananan yara, sai kuma tsofaffi inda ƙarfinsu ya ƙare. Bincike na ƙwararrun masana ya nuna ba wani abu ba ne ba ya janyo illa rashin goyon mutanen ƙasar nan akan zarcewar mulkinka, cewar mulkinka. Mr. President, my husband, kai haƙuri don Allah ka janye, ba don komai ba, don kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasar nan tamu mai albarka.
Hakika gafiya duk abin da ya same ta, duk masifar da take samun gafiya, babu abin da yake ja mata illa jelarta. Na zaci duk wanda ya taso da irin wannan magana kilomita 500 za ki ci masa. Ki riƙe shi da bayansa. Yau ke ce nake jin maganar nan a bakin ki. Kin manta? Kwanan nan, kwanan nan, ministoci na guda uku na rabu da su. Saboda irin wannan sun nuna ba sa tare da irin wannan tafiya. Dole na sallame su. Na ƙudiri yin ta. In duk mutanen ƙasar nan za su kula ta, sai na yi ta, kuma sai na wuce da mulki kamar yadda na yi buƙata. Yanzu ƙasa mai jama'a, tilin jama'a har miliyan 100, ki ce ana neman mulkin ta ba za a rasa rai ba. To bari in gaya miki, da na zaci kina da ilimin da za ki fahimci siyasa, amma na fahimci ashe ki jahila ce akan siyasa. Kansila in mutum yana nema a ƙasar nan sai an rasa rayuka. Ba ma ta wajen shugaban ƙasa ba da nake da makiya a ƙasar nan da kewayenta. Eh, dole rayuka su tafi, kuma dole abin da kai imani da shi, dole kai ma ka sai da ranka a cikinsa. Na sai da raina akan haka, wallahi tallahi sai dai rasa raina akan wannan mulki. In ku aka ce ba a rasa rayuka ba ke, wallahi maguɗi aka yi. Maguɗi aka yi. To ballantana ni shugaban ƙasa, ƙasa da ta ƙasaita, ƙasa da ta shahara, ta shahara. Sannan a ce ba za a rasa rayuka ba. Duk ma abin da kai imani da shi sai a rasa rayuka a kansa. Duk abin da kake nema ka samu sai a rasa rayuka a kansa. Ballantana wannan mulki, na ɗau alkawarin in zan rasa raina, in zan rasa raina a wannan, ko ba kowa a ƙasar nan, in duk mutanen ƙasar nan za su rasu, billahi lazi sai na yi mulkin nan. Sai ka yi ake cewa ko? To sai ka yi, sai na yi. Gaya miki, ina umartar zuciyarki ta zama linzamin harshenki. Domin wannan kalma da ta fito daga bakinki ta haifar da sarki da ya fara gwagwaye igiya aurenki. Bayyana wani furci kamar wannan zai haifar da wani almakashi mai kaifi wanda zai iya kawo ƙarshen
Hello, kwamishina ne?
Eh, Alhaji Gaddafi ne.
Eh, ga mu nan a dajin Laminga, ga 'yarka nan tana kusa da mu.
Eh? Kun kama 'yata? Akan me za ku kama min 'ya? Laifin mai na muku? In ba na muku laifi ku zo kama ni mana.
Ka zo kai kaɗai. Kar ka zo da kowa, in kuma ka zo da wani, to daga kai har shi sunan ku kurmutu. Eh.
To wane irin iskanci ne wannan? Me na muku? Ai ni za ku samu ba 'yata ba.
Ka zo ga 'yarka nan, in kana son ganin ta ka zo. Amma kafin ka iso da kilomita 2 ka ajiye motar ka, ka tako da kafa ka ji abin da muke ji. Ba wai kuna zaune kawai a ofis kawai kuna sata da bairo ba.
To wai yanzu kuna ina ne?
Ya to wannan ya rage naka.
In ka ga dama sai ka zo. In ka ga dama shikenan, wanda ga dai 'yarka nan. Sa mata waya.
Hijabi. Hijabi. Hijabi.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ki magana, babanki ne.
Baba! Baba!
Ka ji ko? In kana son 'yarka sai kai ƙoƙari ka zo.
To, ga nan zuwa, ga nan zuwa, don Allah kar kuma ta komai.
In ka zo a shikenan dai, 'yarka ce, kai ka sani. In ka zo ya rage naka, in baka zo ba shikenan. Wannan fa?
Wannan wani bawan Allah ne muka ga an yasar da shi a daji. Da muka duba sai muka ga yana raye. Kuma daga ganin fuskarsa wannan tsohon criminal ne. Saboda haka sai na yi tunanin idan muka zo muka yi treating ɗin shi, mun samu abokin tafiya.
Barin gani. Babu shakka. Wannan ƙwarai da gaske, wannan daga ganin shi kalanmu ne. Yanzu abin da ya dace shine a je a yi treatment ɗin shi tukuna. Ina ganin wannan abokin tafiya ne.
Assalamu alaikum masu kallon mu. A yau ne muka samu sakamakon zaɓe. Mai girman shugaban ƙasa Caps ya samu damar ci gaba da mulki karo na biyu a ƙasar tamu.
Mami! Ayyo Allah, Ummi!
Dakata tukuna, ka ganta ne ko?
Eh, na ganta.
Ka ganta?
Eh.
To ba ta barin nan gurin sai da naira miliyan 20. Ma'ana sai ka ba mu naira miliyan 20 in dai kana son yarka.
Ba ku da imani ne za ku samu karamar ya a ta haka?
Mana kenan?
Ya haƙuri babu.
Baba! Baba!
Ya haƙuri ba mai ɗan gilashi. Ya haƙuri ba mai ɗan gilashi. Ya haƙuri ba mai ɗan gilashi, kai haƙuri.
Mu ne za ka gaya wa haka? Mu ne za ka gaya wa haka?
Wallahi ba da kuɗi ne a gida saboda barayi sai banki.
Abin ma da za ka faɗa kenan?
A'a, barayin gayya nake nufi, ba kowa mai ɗan gilashi. Sai dai cek.
To, yanzu to rubuta.
Rubuta?
Eh.
Ga cek ɗin ba mai ɗan gilashi.
Ka gani? Kalle ni da kyau. Kai daga gani na ka san wayayyen tsoho ne.
Na gani ba mai ɗan gilashi.
To kar ka mai da ni maloho. Yawwa. Kuɗi za ka rubuta mana na gaskiya, naira miliyan 20.
To bari rubuta na ainihin.
Wannan kuma ya rage naka.
Ga na ainihin. Ina so in je in ɗauke ta mu tafi.
A'a. Kai kanka yanzu kana under arrest ne tukuna. Sai kuɗin nan ya zo mun ga ruwa a ƙasa. Ka gane?
Omi, omi na dan Allah, wallahi ya riga sai ƙarami ba mai ɗan gilashi.
Kuɗi ya zo ka ga ikon Allah. Kuɗi ya zo tukuna.
Ka sani tuntuni an cika sa hannu.
Ka ƙi ka sa hannu. To mu gaya ma, ko ka ƙi ko ka so, mai girma shugaban ƙasa ya koma kaso na biyu. An yi an yi ka sa hannu, ka ƙi. To gashi nan ka ga abin da wahala yanzu ka soma.
Ka sani cewar an yi an yi ka sa hannu, ka ƙi ka sa hannu. To ka sani inda kake jin wannan azaba za mu ci gaba ɗanɗana ma azaba. Ta gobe ta fita yau, ta jibi ta fita gobe. Ina sanar da kai kuma ka san da wannan azaba ka samu da ita.
Na ƙi na sa hannu. Idan na sa hannu, me makomar 'ya'yan da na haifa? Me makomar 'ya'yan da sauran al'ummar ƙasar nan suka haifa? Me makomar talakawan ƙasar nan da suka yadda suka zaɓi abin da suke ganin zai tsayar da su, kuma aka ƙwace aka ba a zalimi mucuci ayi? A bashi, to wallahi ba zan sa hannu ba. Irin wannan sa hannun da in yi shi gara raina ya fita, saboda da irin wannan aka samu mutane irin ku wannan da ya roƙo da bara da tumasanci ya musu yawa, wanda talauci da rashin ilimi, jahilci ya yi katutu a zukatansu, shi ya jefa ku matsayin da kuke kai yanzu. Kuke ganin kuna bautar wani ba Allah ba, kuna hidima ga wani ba Allah ba, kuna tara wani abin duniya ba naku ba, kuna yi wa iyayen wasu gata ba naku ba, kuna yi wa iyayen wasu bauta ba naku ba. Mutuwa kai a banza kake a wurinsa wallahi. Wallahi tallahi ɗansa ya yi shakuwa zai ji zafi fiye da yadda za ka mutu.
Mu ne zaki wa rashin kunya? Eh? Abin da nake so da ke, ki gaya min lambar baban mahaifinki. Ki gaya min.
080.
Eh, na sa.
36.
Na sa.
44.
Na sa.
68.
Na sa.
29.
Hello? Yo suna ma kake tambaya? Wara gis ne yake magana. Eh, muna nan a dajin Kudaru. Kana so ka samu yarka ka zo wajen, amma kafin ka zo daidai wajen ka zo da saura kilomita 3 ka zo za ka bar motarka. Kuma kar ka yadda ka zo da wani ɗan sanda. In kuma ka ƙi muna da am sosai a hannunmu masu salansa, mu harbe ka mu harba banza ba abin da za a yi. Ka ji ko? To shi ke da bari ma sa ka ji magana.
Baba.
Oga. Oga ni gaskiya ina ga wannan bai kamata ba. Yaushe ƙasar mu za ta ci gaba ana irin haka? Yanzu karamar yarinya kamar wannan a ce in ana irin wani
Kai! Tsaya tsaya tsaya. Ni ne za a gaya ma wannan? Wato mun ɗauko ka a rugurguje muka rene ka, ka zama mutum, kuma yanzu shi ne za a gaya mani wannan? To bari in gaya maka gaskiya, babu mahalukin da ya isa ya hana ni wannan abu. In kuma kishin ƙasa ne baka fi ni ba. Kai wasa za ka sha mamaki, za mu maka rugurgu. Kai! Ka tsaya! Ba uban da ya isa ya hana mu wannan. Bari in gaya maka gaskiya. Yawwa. Ni ka san yanayi na, ka san halin da nake ciki a da? Bari in baka labarin ko waye ni a da. Wallahi wannan da ke ganin sa Allah ne ya san irin ƙoƙarin da na yi na samu wannan.
Sanin kanki ne ba mana biya ba har yanzu. Ana ta kallon mu haka. Wallahi ina gaya miki, ina cikin aji na zana chalk a jikin blackboard, sai kawai na ji jiri, kawai sai shirin. Sai ji ne yara sun ce mun, "Malam tashi, sannu malam, sannu malam tashi." Ban san ma me ake ciki ba, kuma me kin san dalili? Wallahi yunwa ne. To kin ga, dan Allah ki taimaka ke ki dan rarrafa. Na san dai wannan muƙaddari ne. Dakta, dakta, dan Allah ka taimaka mun kamar yadda Allah ya taimake ka, dan Allah. Wata mu huɗu ba mana albashi ba, dan Allah. Ni ma ma'aikaci ne dan uwanka, dan Allah ka yi haƙuri.
To ya za ka ce in taimaka ma?
Dan Allah.
Ya za ka je ka nemo duk idan aka nemo kuɗin mu ka biya mana, ka zo ka ɗau matarka, muna da patient da za mu kwanta ba mu fa da gado. Ba za mu iya ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, wata 4 kenan ba a biya mu albashi.
Wannan ba abin da ya shafi ba ne. Wata nawa aka baka notice da cikin nan ka san da shi ba ka zo ka caji abin da ko naira 10 10 kake tare da suka zo ka biya mu. No, ka zo ka ɗau matarka, ba zan iya ba. Ba zan iya ba ne, zan na ta daga aiki, ka zo ka ɗau matar ka fita da ita ko za mu sa a fita da ita. No, ka zo ka kai ta karkara, mata su tsaga ta reza kamar da suka saba. Ni ba zan iya karɓar ta asibitin nan ba saboda da za ka ɗau matarka. Ni zan tafi. To shi ke ka tafiya ta.
Dan Allah ka taimaka mun kamar yadda Allah ya taimake ka.
Ya baka kai ta asibiti ba?
Kawai ni dai da Allah ka ƙyale ni kawai, ni dai za ka taimaka mun, ka taimaka mun. Lare! Lare! Lare!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lare, da ni ne ba da mutane.
Allah ya ji kanta. Ya yi haƙuri malam, sai haƙuri. Allah ya ji kanta. Allah ya ji kanta.
Ya zan samu kamar
Sai haƙuri, sai haƙuri malam, ayi haƙuri.
Ta yi haƙuri da ni, ta yi haƙuri da ni, da ni ne ma na mutu, da ni ne ma na mutu.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Lare, ba zan iya. Kanki Lare. Haba, haba. Ashe ma baka san abin da kake yi ba kenan. Ka nuna mana wani kishin ƙasa? Yanzu abin da nake so da ku shine ku gangara ku je ku karɓo mana wannan kuɗin. Kaga yaran nan da suka gangara, wannan bakon yaron kai hankali da shi. Idan ya ce zai muku buri-buri, ku gama da shi kawai.
An gama.
Kar ku saurara mara.
An gama.
Ka ji ko Dumbades?
Eh.
Hello. Eh, yana hannunmu, yana cell. To ai shi abokin rigimar tasa bai zo ba. Ba yanda za a yi a ba da belinsa, dole sai DPO ya zo an gan shi. Sai ku nemo ɗan abin da za a sallami DPO da 'yan kan kanta. Haka tsarin yake, gaskiyar zancen kenan, na fito na gaya. Eh. Can sa.
Ki ban san ke kina da shashanci irin wannan ba. Ya ke da mutanen nan suka zo suka sayi hanyar nan suka sallame mu, na ware naku na baku na ce duk ki sallame su. Kin zo yanzu kin mana kasassaɓa, gashi har an je an harbi Sergeant Iliya.
Ranka ya daɗe, tuba nake, amma ba laifina ba ne. Matsalar da aka samu guda ɗaya ce. Waɗanda za su yi a area nan mun sallame su. Waɗanda za su yi aiki a area nan mun sallame su. Ka san halin Kofur Iliya, mutum ne mai gaddama da izza. Shi duk abin da aka zo da shi na irin wannan harka sai ya nuna shi ya fi kowa tsoron Allah. Shi ne ya fita aiki, su kuma sun fito area nan suka harbe shi a ƙafa.
Haka kuka yi da shi?
Ƙwarai.
Ina ma a ka suka harbi ɗan iska. To kin ga muna cikin matsala. Domin tun da ya riga ya san wannan abin, yasa ma kika bar shi ya san abin da ake ciki. A cikin tashin hankali muke.
Ba zai gagara ba, yalla.
Wani asibiti yake?
Yana asibitin Muttaka.
Wani ɗaki?
Babban ɗaki, ɗakin 'yan hatsari.
To shi kenan. Hello? To ko muna cikin matsala. Eh, wani yaron mu ne Sergeant ya Kofur Iliya.
Yawwa, to idan ba a kau da shi ba to muna cikin rigima. Yana nan a asibitin Muntaka, babban ɗaki, gado na 7. Duk yadda za a yi kuje a samu ko ƙanshin mutuwa a masa, a kau da shi. Eh, in ba haka ba muna cikin matsala. Yawwa. Eh, ku faki idan ma'aikatan, kar ku yadda su sani. Ka shiga kaman dubiya za ku yi da fulo ma sai ku samu ku kau da shi. Yawwa, to eh, haka za ku. Na gode. Take care.
Na jagu, karɓi wannan ke ka gani. Na ji daɗin abin da kuka yi, musamman kai na ji daɗin abin da kai, kuma lalle lalle ka ƙara ƙaimi akan abin da kai. Allah ya saka ma da alheri. Kana ji ko? Abin da nake so ka yi kuma kwanta da hankalinka. Ai ka san da wannan fasta ko ta waye, ka dai san kowa ya jiki ko? Kun dai gani ko? To ina so ka tafi can kan kwanar jikin junction ɗin nan da yake kallon gefen gidan shi Muji Dauda ɗin, a kafa mun wannan. Ka fahimce ni ko? Kar ka ji komai. Wai duk wani abu da kake gani fa yana ta faruwa fa, mu fa muna sanar da komai. Kamar ganin wani washi tsohon soja ne, kai fa ka fi shiga ta fa a ƙasar nan. Ka fi shiga ta a ƙasar nan. Ba zuwa kai ka fafe wa ɗansa ciki ba, aka zo ya sa aka kama ka ko aka je aka tsare ka ko? To shugaban ƙasa ya san da wannan magana, shi yasa kake ganin na ce ka saki jikinka. Tun ya riga ya turo ya gaya ma aiji ya ce duk a fito da kai a gama duk abin da za a gama, an kuma gama ɗin daga ka fito. Ka fahimta ko? To gatan da ke so ka gane cewa kai gatan ka ya fi nashi, dan yana wani tsohon soja da aka tafi yaƙin ma mun fa mun san abin da ya faru ba. Irin fa masu fa rabon tuwon nan ne, ba wai kaka ɗauka wani wai abin nan ne ba, ka gane ko? Saboda haka kar saki jikinka, ku je jikin junction ɗin gidan a kafa ta a sama. Zan kawo sauran a kafa su a kowane angle, ta sama ko ta ina ya leko kai ko a me ya zo ya ga wannan fastar. Abin da nake buƙata kenan.
An gama.
Ka fahimta ko? Kun fahimci abin da nake nufi ko? Yawwa. Kai a shi ma gaba ɗaya kayan aiki ne, duk abin da ya kamata a yaje a gabatar. Ku kama hanya maza ku ci, ku je ku saki jikinku, duk abin da ya kamata a yi a yi. Sai yau ne can wani mutu da gofi shirme kawai. Ku sa a sama za ku sa ko ta ina ya leko ko a me yake gani daga gidansa ma in ya leko ya ga fastar gata an kafa.
Na ji abubuwan da kuka tattauna a majalisa, kuma wannan al'amura da kuka tattauna ku kanku kun san al'amura ne na aikin banza. Kun tattauna a banza. Da na ɗauka kuna tare da ni, amma da alama kun kauce hanya. Kai Olumide, kai Olumide, da kanka ka wuce 'yan jarida suna neman su tambaye ka ra'ayinka har ka tsaya ka saurare su. Ni ba ma sauraron ne ya bani abin nan ba. Wai har kake cewa wai ni ne mai mejo sha a wannan kamfani da ake kera janaratoci.
I'm sorry, sir.
Shut up! Kar ka magana banza mana. Kai ka manta ma uwarka abin da take yi? Uwarka duk ishe ba inda ba a santa ba. Ita take odi duk wani janareto da za a shigo da shi ƙasar nan. Da kuɗin janareto ba ka ci zaɓe a Olumide. Da kuɗin janareto ka ci zaɓe. Sannan kai za ka zo kana facing 'yan siyasa, 'yan jarida, kana ce masu wai wani ne. To billahi lazi komai naka data ɗinka tana hannuna. Kai kuma Ike a ƙasar kuma a kuɗin kai menene? A siyasar ma kai menene? Ba a san ka ba. Kai ba kowan kowa ba. Fiya kwan ubanka. Fiya kwan ubanka. Wallahi daga yau in na ƙara jin maganar bakinka a cikin jarida, wallahi sai na yi kace-kace da kai.
Ike Manzu.
Ina da dosiya ɗinka a hannuna. Ike Manzun banza, Ike Manzun wofi. Ni za ka ce wani Ike Manzu? Yau wallahi na ƙara jin maganar ka, wallahi dosiya ɗinka tana hannuna. I will crush you down. Holistically. So any of you, I can destroy you.
So na so we go sit. This man dey abuse us. Brother mi, kí ló happen?
Me yana da kilo happen? Kana zaune ci mutuncin mutane, ka dinga ce min kilo happen? Eh, where were you?
Are you not here?
Ah, Kinzi.
Are you not here? Are you not sitting down here?
See, ọmọ Yorùbá, abin da muke a nan ba rigima ba ce. Uwarka ita ce ɓarauniyar inji. Kai kuma
Ubanka, ubanka barawo ne a Najeriya, ubanka.
Na mama.
Ubanka.
Eh, na mama.
Ubanka shi ya ci kuɗin NEPA gaba ɗaya.
Kai tamu da kai daban. Kai kuma Idan kai magana, wallahi ganda ta daina zuwa.
Ubanka.
Na baba, na mama.
Ganda ta daina zuwa gurin. Sai an magana ka ce wani mama, mama ne, mama ne.
Na una spoil Nigeria. Na them spoil Nigeria. Look at them.
Ọmọ Hausa. Nonsense.
No mind am, na Hausa man.
Let's go.
Na Hausa man.